Maganar aure ba wanda kin tsayarwa, tunda akwai dalili faɗa mana sirrin karki rufewa. Aure sunna ta Annabi, mai yasa ne ke kike gujewa? Wai me yake faruwa sama? Waye mijin ne? Ki faɗa mana waye mijin ne?
Yau yallaɓai, gashi nan.
Shi ne wancan?
Eh, shine yallaɓai.
Wait, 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 wait.
Ofisa, shine wannan.
Ba matsala, karki.
Hajiya Aisha, me zafi haka? Abu ya kai mu har ga 'yan sanda.
To abin ne ya ishe ni. Kullum in na je gidanka baka nan, kullum baka nan.
Kunya ki nake ji, har katarin su fati ta lalace.
Ni abin ya ishe ni haka, dole ka koma 'yan sanda.
Abin da matsala Kinga.
Kama ta yi gaskiya.
Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri. Yau ɗin nan na rantse miki kuɗin ki ba su kwana a hannuna ba. Allah da yau zan kawo miki kuɗin ki.
A'a, ni gaskiya ni ba zan yadda ba, na gaji wallahi. Kawai ofisa, ni wannan ya riga ya karya alƙawari. Kawai ni na ban maganan komai a hannunka.
An gama.
Kawai.
Kai ka tsaya mana. Sulhu ne naka.
Sulhu.
In Hajiya Aisha, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Idan kuɗin ki suka kwana ban baki su yau ba.
To, na
In dai sun kwana ban baki su yau ba, duk abin da aka ga dama ai mun, ni na yadda.
A'a, ni ofisa ban yadda ba gaskiya. Ko mu je can, ni ofisa ni ma na ban maganan ma komai da komai a hannunka.
Aje waya, mu tafi.
Waye mijin ne? Ki faɗa mana waye mijin ne?
Mama, kin sani na kare dukkanin mutuncinki.
Haka ne ɗan nan. To me ya faru ne?
Mama, ina fatan kin tabbatar da cewa yarinyar nan kin yaba da hankalin ta ko?
Insha Allah, ai ba ta da matsala ɗan nan. Dalilin da na neman maki na, ai gidan manya ce.
Gaskiya ne.
In Allah da ba za a samu wannan matsalan ba ɗan nan. Kar ka ji komai a ranka. Insha Allah ba za a samu wannan matsalan ba. In Allah ya da yaro na.
To shikenan mama. Allah tabbatar mana da alkhairi.
Amin amin.
Allah tabbatar da alkhairi.
Amin, Allah ya maka albarka.
Amin mama, amin mama.
Yaro na. Yadda kake kare nawa haƙƙi, ni ma haka nake kare maka naka.
To na gode.
Dalilin da ni neman ma nan gidan kenan ɗan nan.
To na gode, to na gode mama. Yawwa, zan fita. Yawwa, in naje zan turo Halifa. Sai ya kawo miki cefana.
To shi kenan, Allah ya kai ka lafiya, sai ya zo. Allah ya tsare, Allah ya daɗa buɗa Amin, Allah ya kare ka, Allah ya raba ka da maƙiya ɗan nan.
To amma na gode mama.
To a dawo lafiya. Ah, ka ga dai wai gashi baran mahaifinsa, amma duk abin da mahaifinsa yake yaron nan yana yi. Ka Allah ji kan mahaifinsa, Allah ya sa ya huta da halin mahaifinsa ba wanda ya bari. Ba abin da na rasa a gidan nan tankan mahaifinsa na da rai sai rashinsa. To Allah ka ji kan mahaifin yaron nan.
Waye mijin ne?
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Amma alaikum salam. Barka da Barka da aiki.
Barka da.
Barka da lafiya.
Barka da aiki.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To Allah.
Allah.
Sannu sannu.
Allah ya aiki kawo.
To wani iri ne?
Eh, yara ne kuma gani.
Na maza ne guda nawa ne?
Guda biyu.
Bawa bawa bawa.
Oje.
Eh. Yawa. Aiki ne?
Eh, aiki ne.
To malama. Ya za a maka? Ɗinki ko?
Ɗinki ne na yara.
To yara ne?
Eh, guda biyu ba.
To ya daidai.
Maza ne. Amma ga kwana biyu da sashi.
Kwana 4 kuma?
Kwana biyu da sashi.
To.
Kuma wasu wani ɗan gidan yaya ta ne haka.
Eh.
Dan su kyauta da shi.
Haka ne. To da Allah, duba da kamar muna da aiki da yawa haka. Zai ne kamar kai kwana 5 zuwa 6 haka.
Yawan aiki ne a hannun mu.
To shi kenan mara.
Yawwa.
To kuma zai kama ne kuɗin aikin?
Eh, na yara ne kace ko?
Na yara ne.
To za ka ba da 500 500.
Ha, guda biyu?
Ya kai. Ai al'amarin ne ba a cewa komai.
Guda biyu ne?
Eh.
To shi kenan ba da mai amma da a wannan ba kana samu matsala ba.
A ba matsala wannan, insha Allah ba matsala, insha Allah.
Ba samu matsala.
Insha Allah ba matsala.
Insha Allah ba matsala.
A ba da Allah ya To.
Kuma suna da shi. Kana samu matsala da Allah.
Ha, ba insha Allah.
ba Ba da shi ne.
Malam, malam. To malam. Ma kana ji ko? Yaran su za su kai kamar kimanin shekara nawa?
Eh, ko ne shekara 7 ko kuma ne 6.
To shi kenan.
Eh, to ne Kuma da shi ne, na gode.
Dama saboda awon jini yawa, eh. Madalla,
Na gode. Na gode.
Allah
Amu amu.
Masha Allah. Amma fa wani wannan rigar wace ce tun da nake gani kana fama da ita? Rigar nan ban da dole yaron ka san wallahi ba zai yi ba. Ya ne kawai.
Ni ba na karɓar gyara ana cikin sababbin ayyuka.
Allah, kai ka san harkar nan da ka san wannan ma. Amma rashin alƙawarin fa yayi yawa fa oga. Ya kamata. Ya kamata.
Allah ga wanda ya.
A to ai dole ne, ka ga mutane ba, ka ga yadda abubuwan suke ta tafiya. Kowa ya kawo aiki kuma ka san matsalar duk wanda ya zo ba da kuɗi ka san wanda yana ba kuɗi misalin kan ne.
Ba ka ganin ƙoƙarin da muke wuni muke muna kwana a nan.
Ai mutane ba sa ganin Haka ne.
ƙoƙarin da muke mana. In ka biya wata mutane ko ba abin da za ka yi.
Wallahi haka ne. To ba komai, Allah zai taimaka mana.
Shi ne kurum.
Eh.
Mu Allah tuba har da wata barazana da za a yi mana.
Wallahi wallahi.
Waye mijin ne? Ki faɗa mana waye mijin ne.
Malama Ummi, fatan na same ki lafiya, gashi wanka ya bi jiki.
Hello.
Ya kike? Jin daɗin ki.
Alhamdulillah.
Duk wanda ya ganki ya kyakkyawar mace san kaɗe ɗaya. Ba na taɓa gajiya da saki a cikin zuciyata. Jirbugu na minti ɗaya ko sakan ina jinki a cikin raina. Da haka na san duk mai nema dole dage wajen nema in samu. Da haka shi sa na tako ban gaji da zuwa wurin ki ba, na ƙara dawowa yanzu. Domin na ji shin kin yi tunani akan soyayya ta ko kuma har yanzu kina nan akan bakanki.
Tunani kuma?
Ƙwarai kuwa.
Wai ki da Allah in tambaye ka ma. Kai baka san kara ba ne? Na yi ma kara, na yi ma kara, amma kai kwata-kwata na ga baka ganewa.
Ba na gane komai in ba soyayya ki ba.
To tsaya ka ji in gaya maka, daga yau kar in ƙara ganin ka a ƙofar gidanmu.
Me yasa?
Ka zo na ma kara, ka zo na ma kara, wannan me kake so da ni kuma?
Soyayya.
Ba za ka samu.
Me yasa?
Dan haka daga yau kar ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu.
Me yasa, Ummi?
Na dai gaya maka.
Ya kamata ki sani.
Ka kama
Ba zan taɓa iya daina son ki ba ko da na sakan ɗaya. Ba zan taɓa gajiya takowa zuwa ƙofar gidanku ba. Domin son ki na a cikin zuciyata. Da shi nake kwana, da shi nake tashi, kar ki mun haka.
Ni na gaya maka, idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Pick up, action.
Ya ma abociyar kyau. A'a. Zan sallama ne mutane.
Ita ce.
Da ita ta yi ta zai yi. Pick up, action.
Dangane da batun da muka tattauna da ke a baya, shine na dawo domin in tabbatar da cewa shin har yanzu ina cikin zuciyarki ko kuma har yanzu kina nan akan bakanki?
Ina nan akan bakana, da tabbatar soyayya babu.
Me yasa?
Shin wai in tambaye kai, baka ganewa ne? Baka ganewa ne?
Ba na gane
Na yi makara, na yi makara, ka kasa ganewa. Kai wani irin mutum ne?
Ki gane, ban taɓa gane komai ba in ba soyayya ki ba. Saboda soyayyar ki ta daɗe a cikin zuciyata, Ummi.
Ko?
Da ita nake kwana, da ita nake tashi. In na je bacci ma kina cikin zuciyana a kowane saka.
Kai matsala
Tana cikin zuciyata da ranta, amma a ce ni
Kai matsala gare ka, Abdullahi. An gaya maka.
Wa zai cire ka sabgan nan?
Kuma kai ne mijin.
To Allah ya tabbatar. Ita kanta ta fi kwanciya hankali, ta fi kwanciya a kana ko ba ta?
Ai kai ne farko
suna ko?
Wallahi tallahi ba za ta taɓa auren shi ba. Na gaya muku ba za ta aure shi ba. Waye mijin? Ba wanda ya san shi, bai san shi ba. Wannan bakin
A ƙarshe kuma ni ne nan mijin.
Yanzu wannan
Wataƙila ma ni ne. Too much. Baki da fari. Ai too much ai.
Wallahi wannan ɗan yaron nan ba ta kun gaishe.
A juya darakta.
Coca-Cola da Fanta.
Wannan ɗan yaron nan ba ta.
Waye mijin ha ha ha, waye mijin, waye mijin ha ha ha, waye mijin, waye mijin ha ha ha, waye mijin, waye mijin ha ha ha, waye mijin? Wai yaushe ne za ki je gidan miji? Kina ta faman fari da jan aji. Yau kin yi nisan da kira masan baki ji. Me dalili ko kwa horon baki so? Cikin samarin ko kwa ba wanda za ki so? Idan akwai sirri a ran kiki fallaso. Waye mijin ha ha ha, waye mijin,